Ina da tambaya ga babban bakon nan da ya zo na masu ƙaryar sunna wanda ya jagoranci wannan taro na Abuja. Tambaya ce zan yi mashi. Ka taimake su ka amsa masu wannan tambaya. Saboda kar bayan ka koma mu ga mun yi sakaci, tun da kai ne ogansu, kai Balarabe ne, ka iya Larabci. Ga tambayoyi dai ka tadda ana bin su, yau an masu tambaya ta 68.
Haka.
To ga ɗaya ka amsa musu don Allah kan ka tahi. Ka taimaka ka amsa musu. Masu suka yayi masu tambaya. Kuma hadisin farko da muka faro masu da shi, hadisi ne wanda ya kawo cewa zancen iyayen Annabi na wuta. To he na kunna wasu abubuwa guda biyu sai in yi ita wannan tambaya. Tambaya ta farko, wannan hadisi ne da suka karanto na zancen iyayen Annabi, to sai in kawo masu wani sauti, sai in buga tambaya, sai ka amsa masu, sannan ka koma. Ina fata an gane. A an shi biza shi a aje, sai ya ansa wannan tambaya, sai ya ansa ta. Ka'ida ka'ida ne. Bismillah Alaramma, gashi. Bismillah, a saurara da kyau.
Wannan sai hadisin ya zo cikin Sahihu Muslim. Sahihu Muslim, kun san dai da Muslim da Bukhari su ne mai ingancin littafai ko? In ka da Qur'ani, duk dai littafan da aka rubuta duniya ba wanda ya kai ingancin Bukhari da Muslim ko? To akwai hadisin Anas cikin Sahihu Muslim. Anas ya ce: ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa qala: ya Rasulallahi, aina abi? Qala: fin nari. Falamma qafa da'ahu, qala: inna abi wa abaka fin nari. Anas ya bada labari, ya ce wata rana wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake tambaya Annabi: aina abi, ina babana yake ya manzo Allah? Manzo Allah ya ce: fin nari, babanka na wuta. Magana ta kare ko ta kare ba? Ka yarda da wannan da Annabi ya ce baba ne na wuta? Ka yarda yana wuta? Kun yarda yana wuta? Don me kuka yarda? Don wanda bai karya ya faɗi, Annabi ya faɗi. To da mutumin ya juya, sai Annabi ya kira shi. Wannan ma kafa da ahu da Annabi ya juya, mutumin ya tahi, sai Annabi ya kira shi. Da ya zo sai ya ce: inna abi wa abaka fin nari. Ai ba ubanka dai a wuta ba, har da babana yana wuta. Wacce haka Annabi? To kai ka san darajar uwayen Annabi, shi Annabi bai san darajar uwayen shi ba, kai ka san ta. Kai ina hankalinka? Kuma wai mina na ya ɗauke ka kai musu uwayen Annabi na wuta? Mina na ya saka ka ce son uwayen Annabi? Wacce ka so uwayen Annabi? Annabi an ka so aka ce ka so ko uwaye ne? Wacce ka so uwayen Annabi? Wacce ka son su? Allah ya ce ka so su koko?
Ina fata kun ji wannan magana ta ƙarshe ko faɗa yake, wa ya ce a so iyayen Annabi? Allah ya ce ka so su, wa ya sa ka so uwayen? Kun ji wannan tambaye?
Ƙwarai ku.
Kun ji bayanin da yake cewa wa ya ce ka so uwayen Annabi? To nan kuma su masu ƙarya sunan nan sai suka ce mana to shi kuma son Abubakar Gumi da son Sheikh Ja'far, suka ce shi kuma wannan addini ne, dole sai ka so su. Saurara ka ji, nan wa an ce iyayen Annabi ka so su, wa ya ce ka so su, dan mi? To sai suka ce shi kuma da Ja'far da Sheikh Abubakar Gumi su kuma son su addini ne. Bari ku ji, bismillah.
Wallahi jama'a, abin da Ahlus Sunna suka yi a Najeriya kuskure ne da suka manta da Abubakar Gumi. Sai an nuna wa mutane ana son Abubakar, don son Abubakar Gumi addini ne, son Malam Jafar addini ne, son Dan Fodiyo addini ne, kuma sai an yi ishada. Amma wani malamin wai yana ganin ya ambaci sunan wani malami a wurin karatun shi, wai to shi fa. So da haka kusan abin ya zama mujma'un alai, kashi 90% na malaman Ahlus Sunna sun manta da Abubakar Gumi. Don haka matasa ɗaliban su ba sa jin labaran Abubakar Gumi a bakin su.
Jama'a, ina fata an ji wannan magana ko? Cewa wa ya sa ka kaso iyayen Annabi? Ya yi fada ya ce ina aka ce kaso su, saboda haka wa ya sa ka kaso su? Sai kuma aka zo su masu kare sunan nan sai suka ce to shi kuma son Ja'far da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wannan kuma addini ne, dole sai ka yi shi. To tambayar da zan mashi wannan bawan Allah da ya zo bakunta, mutanen Najeriya ga abin da suka karantar da mu, to muna so mu ji wani laifi ne a duniya iyayen manzon Allah nan suka yi har ya zama ba a iya yafe masu, amma dole sai ka so malaman sunna su Gumi da Ja'far, amma baka da iko ka so iyayen manzon Allah? Laifin da suka yi kawai muke so mu ji sunan laifin, saboda mun yadda dai Allah bai zalunci. Ko yana zalunci? Inna Allah la yazlimu mithqala
Inna Allah la yazlimu misqala zarra.
Ya isa.
To kahin wannan bawan Allah ya tafi, laifin kawai zai gaya mana, ya ce dalilin da ya sa har za su wuta, har ma aka hana a so su, son su ya zama laihi ne, ga laihin da suka aikata. Wanda har ya zama daga cikin malaman Najeriya an yadda su son su ma wai addini ne. Ba fa aya ba hadisi.
Babu.
Amma son su ya zama addini ne. Amma su kuma wannan da suka kawo manzon Allah duniya, su kuma sun ce a'a, waye sa ka kaso su? To laihin da suka aikata kawai muke so mu ji labari. Shine za a ce mana dalili. Shin Allah yana kai mutum wuta ba laihi?
A'a.
To laihin kawai shi muke so mu sani, ya gaya mana, tunda shi Balarabe ne, yayi bayani yadda za a gane, ya ce laifin da suka aikata nan sunan laifin kaza, shi yasa ya zama ba dama baka da ikon son su.
Ƙwarai ku.
Mu dai mun tabbatar Allah ya gaya mana a je lahira mutum bai yi laifi ba a sa shi wuta, Allah ba zai yi wannan ba.
Ƙwarai ku.
Kullu nafsin bima kasabat.
Kullu nafsin bima kasabat rahina.
Aji yace kuma kullum ri'in.
Kullu mri'in bima kasaba rahin.
Ka'ida ne kawai, da ka ga mutum an kama shi to laifi ne yayi.
Ƙwarai ku.
Amma ba kai laifi ba, Allah ba zai kama ka ba.
Gaskiya ne.
To laifin nan muke so mu ji wani laifi ne. Masu ƙaryar sunna sun ce ba su son taimakon manzon Allah.
Haka suka ce.
Amma kuma da muka matse su, sai ga suna neman taimakon lauyoyi, kuma suna neman taimakon 'yan ɗariƙa almajiran Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Saboda haka wannan taro da suke yawan yi, su yi taro su yi taro, wannan taron ya haska mana wani abu. Na farko, don Allah, kai da kace baka son taimakon manzon Allah, me haɗa ka da neman taimakon lauya?
Ƙwarai ku.
Lauya fa. Baka son taimakon manzon Allah, kai ka faɗi fa. Amma kuma sai ga kana neman taimakon 'yan ɗariƙa akan su taimake ka kan masussuka. Shi yasa za mu sa waɗannan sautuka su kuma ƙwara biyu wanda suka yi magana kan sun ce ba su son taimakon manzon Allah, amma kuma bayan manzon Allah ma da suka lissa suka ce ba su son taimakon manzon Allah, ba su son taimakon Shehu Tijani, ba su son taimakon Shehu Ibrahim, ba su son taimakon Shehu Abdulkadiri. Amma muna matse su sai suka riƙa nemo almajiran Shehu Ibrahim din kuma. A'a, ne ban gane wannan lissafi ba. Bari dai mu ji bayanin alarama sosai don mu gane.
Na'am.
Hannan mutane akwai ɗaure kai, bari mu ji dai. Bismillah.
Ba mu son taimakon Yasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Ka kare wata kenan. Taimakon wa muke so?
Ka ji ai sun ce ba su son taimakon manzo Allah ko? Sannan sai suka nemo su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim. To yanzu wannan tarurruka da suke yi kuma sun faɗi manufar taron da suke yi. Saboda haka to bari ku ji shi kuma manufar taron neman taimako ne ga almajiran su Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu Abdulkadir, bayan sun ce ba su son taimakon manzo Allah ba.
Ƙwarai ku.
Saurari ka ji.
Sai gashi an ga kun yi taron haɗin kai tun daga Ƙadiriya, 'yan Izala da ɗariƙa. To akwai wani abu da ya faru ne muke so mu ji?
Abinda wanda yake nunawa shine akwai lokacin da al'umma za ta iya fuskantar wato barazana, da sanadiyar wannan barazanar suna da buƙatar su haƙura da wasu daga cikin matsaloli da ke tsakaninsu da sabanin fahimta da ke tsakaninsu domin su tunkari abin da yanzu shi fi girma, wanda kowa a cikinsu ba zai iya warware shi ba. A ƙasar mu ta Najeriya akwai matsalolin da suke tunkarar mu, waɗanda idan ɗan Izala na ce ni kaɗai zan tare rigima, ban iyawa.
To wace irin rigima ce?
Idan ɗan ɗariƙa Shi ne nake iso a kanta. Idan ɗan ɗariƙa ya ce zai tunkare ta, bai iyawa. Idan ko ɗan Ƙadiriya ya ce zai tunkare ta, bai iyawa. Amma idan muka taru mu duka muka ce za mu tunkare ta, za mu iya magance ta.
To kun ji, yanzu so ake a aje bambance-bambancen da ke tsakani. Ƙarasa mana da kai kuma malami na kusa da shi.
Kazalika abubuwa da ake ƙoƙari a yi a ruguza abin da yake shine asalin addini, wato cewa Alkur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne asalin abin da ake tabbatar da shari'a. Waɗanda suke cewa Alkur'ani zalla, suke ware sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole a fuskanci yadda za a maganta irin wannan fitina da ta danno kai a cikin al'umma.
To tambaye shine, shin wai ba ku kace ba ku neman taimakon manzon Allah ba? To yanzu su kuma waɗannan 'yan ɗariƙa masoya manzon Allah ne, almajiran Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da Shehu Abdulkadiri. To ya aka kuma da kuka ji wuya kuke neman taimakon almajiransu?
Ƙwarai ku.
Ba wa taimakon su ba masu tukun, almajiransu yanzu kuke neman taimakon su, masoya manzon Allah.
Ni ban taɓa ganin mara kunya kamar marasa kunya kamar su wa dukka dama tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. Da kaji za su yi taro, duk ya gama kewaye kewayen taron, wallahi kan masu suka zaya.
Haka yake.
Duk wani taro da zaka ga sun yanzu na haɗin kai, a ce ana neman kaza, ana neman kaza, ana gama taron daga ƙarshe da sun fara bayani zaka gane wajen masu suka yi.
Gashi ma ta hito.
Ta hito fili. Duk abin da zaka ji sun yi, kowane taro zaka ji sun kirkira, wallahi kan masu suka wannan taron yake.
Ƙwarai ko.
Kan masu suka wannan taron yake. Kuma wallahi sai gani sai hange.
Insha Allah.
Kawai abin da ke gaban ku guda ɗaya ne, ku saba da mu, mu saba da ku, yanda 'yan ɗariƙa suka saba da ku. Abin da suka yarda da shi ku zo ku ce ƙarya ne, to mu ma dole ku saba da mu, dole.
Gaskiya ne.
Kawai mu mangari mutum ba yadda ka iya da mu.
Ko ka dawo daidai.
Ko ka dawo daidai kawai, ka da sai Sai gani Sai hange.
Gaskiya ne. sai hange.
To shine abin da nake mamaki shine wai alarama wanda ya ce bai son taimakon manzon Allah, kuma ya zo yake neman taimakon almajiran Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim.
Ƙwarai kuwa.
Wace komawa baya ta wuce wannan?
Wallahi gaskiya ne.
A duniya ka kare ta kanka. Kuma wai sun yadda su aje duk sabanin da ke akwai tsakanin su, su tunkari wani abun da sun amsa su da kansu ba su iyawa.
Haka suka ce, kuma wani ma bai iya sai sun haɗu.
Su ma wancan kowa bai iyawa sai sun haɗu, kuma su aje duk sabanin da ke tsakanin su.
Ko sun haɗu kuma gaskiya ta fi ƙarfinsu.
Habba habba habba, ai ba wanda zai goyi bayan su ma malam.
Babu.
Wani dai ya goyi bayan su? Ba wanda zai goyi bayan su. To ai abin da ya sa shi wa abin da yake so shine ya gama da kai, sannan sai ya koma wurin wancan.
Haka yake.
Kuma dama can shi makiyin wancan din ne dan asali.